Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa an yi hasashen cewa rusa hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID zai yi sanadiyar mutuwar mutane miliyan 14 nan da shekara 5 masu zuwa. Hamshakin ɗan kasuwa Elon Musk ya yi barazanar kafa wata sabuwar jam'iyya a Amurka. A Najeriya, sabon shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa ya yi ikirarin cewa jam'iyyarsa ba za ta fuskanci wata barazana ba sakamakon karɓar ɗimbin 'yan jam'iyyun adawa da ta yi cikin 'yan kwanakin nan.
Shigan da suke jam'iyyar mu ba don wani abu ba, sun sorota in suka saya a can ba su ci zaɓe ba. Fashiyan da aka sama ne ba zai fashu ba, domin mun ɗinka shi da zare mai ƙarfi wanda ba zai sinke ba.
A jamhuriyar Nijar, batun albashin da aka keɓe wa 'yan majalisar mashawartan gwamnati ne ke tayar da ƙura a tsakanin al'ummar ƙasar, inda wasu ke ganin bai kamata a kashe maƙudan kuɗaɗe kan majalisar ba yayin da al'ummar ƙasar ke fuskantar barazanar tsadar rayuwa.
Waɗanda sun kai ta ƙorafe-ƙorafe a nan shekaran jiya cewa abin da ma ake ba dibitoci wanda 'yan ƙasa suka zaɓa cewa da yayi yawa. To yau tarihi ya kama wannan mutane, inda yau dumu-dumu ga su dai an ga cewa da su abin da ya dame su daman ba ƙasa ba ce.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, wadda ke shirin samun ƙarin dala miliyan 360 daga Bankin Duniya domin farfaɗo da tattalin arzikinta. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wani sabon bincike ya yi hasashen cewa sama da mutane masu rauni miliyan 14 ne a duniya za su iya mutuwa nan da shekara 5 masu zuwa sakamakon ruguza babban hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID. Binciken da aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet ya ce za a iya kwatanta tasirin rashin tallafi daga hukumar ta USAID da barkewar annoba ko kuma wani gagarumin yaƙi. Ya ce hukumar ta hana mutuwar sama da mutane miliyan 90 tsakanin shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2021. An wallafa binciken ne dai yayin da aka rufe hukumar ta USAID a matsayin hukuma mai zaman kanta shekara 60 bayan kafa ta. Tsohon mai baiwa shugaban Amurka Donald Trump shawara Elon Musk ya kara zafafa sukan da yake wa ƙudurin haraji da kashe kuɗaɗen gwamnati na shugaban Amurkan, yayin da 'yan majalisar dattawa ke ci gaba da kada ƙuri'a kan wasu sauye-sauye a ƙudurin dokar. Mr. Musk ya Allah wadai da ƙudurin, inda ya bayyana shi a matsayin rashin hankali, ya kuma yi barazanar kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a matsayin martani.
The Democrats are certainly trying to make this as difficult and grueling as possible.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar Democrat, wato 'yan jam'iyyar Democrats, na ƙoƙarin su tabbatar da cewa wannan ƙuri'a ta yi matuƙar wahala ga 'yan jam'iyyar Republican masu goyon bayan ƙudurin. Shugaba Trump dai na son ya sanya hannu kan ƙudurin dokar nan da ranar Juma'a mai zuwa. 'Yan sanda a ƙasar Turkiya sun kama wasu ma'aikatan wata babbar mujallar barkwanci bisa laifin wallafa wani zane da ake zargin ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai wanda ya zanen da kuma editan mujallar da cikin waɗanda aka kama. Fusatattun masu zanga-zanga dai sun yi dandazo a wajen ofishin mujallar da ke tsakiyar birnin Istanbul. Sai dai mujallar ta dage kan cewa wanda ya wato zanen an yi mata mummunar fahimta ne. To labarin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a ƙasar Australia sun ba da shawarar cewa ya kamata a gwada lafiyar yara sama da 1,000 bayan da 'yan sanda suka tuhumi wani ma'aikacin cibiyar kula da yara da laifuka da dama. Ana zargin mutumin mai suna Joshua Dale Brown da cin zarafin yara ƙanana.
The alleged victims were as young as 5 months old and no
Wakilin BBC ta ce cikin yaran da ake zargin an ci zarafinsu akwai waɗanda ba su wuce wata 5 da haihuwa ba, amma babu waɗanda suka wuce shekara 2 a cibiyar kula da yara da ke wata unguwa ta birnin Melbourne. Bincike da ya nuna cewa wanda ake zargin ya yi aiki a wasu cibiyoyi guda 20 daga shekara ta 2017 zuwa wannan shekara ta 2025. Hukumomin ƙasar sun ce suna ɗaukar matakin ne wajen wato da suka ba da shawara cewa ya kamata a yi wa yara da dama gwajin lafiya domin kiyaye kamuwa da cututtuka. Rahotanni daga Burtaniya na nuna cewa an samu karuwar yawan bakin haure da ke tsallakawa daga Faransa zuwa Burtaniya a cikin ƙananan kwale-kwale. Alƙaluman ma'aikatar cikin gida sun nuna cewa an samu kwararowar mutane kusan 20,000 a farkon wannan shekarar. Hakan na nuni da cewa an samu ƙarin sama da kashi 40 idan aka kwatanta da irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata.
The Home Office is hoping the French authorities will soon allow its police officers.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar cikin gida na fatan hukumomin ƙasar Faransa za su baiwa jami'an tsaron Birtaniya damar ɗaukar matakai kan jiragen ruwan tun suna kan teku. A cikin wani 'yan shekarun nan dai batun bakin haure ya haifar da zazzafar muhawarar siyasa a Birtaniya da kuma sauran ƙasashen Turai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni. Wani sabon bincike ya yi hasashen cewa saboda mutane masu rauni miliyan 14 ne a duniya za su iya mutuwa nan da shekara 5 masu zuwa sakamakon guza babbar hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID. Binciken da aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet ya ce za a iya kwatanta tasirin rashin tallafi daga hukumar ta USAID da barkewar annoba ko kuma wani gagarumin yaƙi. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a watan Maris da ya gabata ya ce gwamnatin shugaba Trump ta soke fiye da kashi 80 cikin 100 na shirye-shiryen hukumar ta USAID. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka wallafa rahoton na mujallar The Lancet, David Rasala, ya ce matakin zai shafi ƙasashe da dama masu ƙaranci ko matsakaicin kuɗaɗen shiga, kuma zai haifar da mummunan sakamako da zai iya kasancewa daidai da ɓarkewar annoba ko tashin hankali. Dr. Rasala ya ƙara da cewa tallafin da aka zabtarewa hukumar zai mai da hannun agogo baya kan ci gaban da aka samu na tsawon shekaru 20 a fannin kiwon lafiyar ƙasashe masu tasowa. Rahoton ya ce a cikin ƙasashe 133, masu binciken sun kiyasin tallafin da hukumar USAID ke bayarwa ya hana mace-macen mutane miliyan 19 a ƙasashe masu tasowa daga shekarar 2001 zuwa 2021. Haka kuma rahoton ya yi hasashen cewa zabtarewar kan iya sanadin mutuwar mutane fiye da miliyan 14 nan da shekarar 2030. Kuma a cikin wannan adadi akwai yara fiye da miliyan 4 masu shekaru ƙasa da 5. Ko da yake sakataren harkokin wajen Amurka ya ce akwai wasu shirye-shirye 1,000 da aka bari waɗanda za su ci gaba da aiki ƙarƙashin kulawar ma'aikatarsa da kuma Majalisar Dokokin Amurka. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kawo yanzu babu wani sauyi game da halin da ake ciki a ƙasashen da wannan mataki ya shafa. Rahoton na mujallar The Lancet dai na zuwa ne yayin da aka rufe USAID a hukumance a matsayin hukuma mai zaman kanta shekaru 60 bayan kafuwarta. Daga yau Talata ne za a haɗe ta da ma'aikatar harkokin wajen Amurka bayan ta rasa da dama daga cikin tallafin da take samu.
Na gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda sabon shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa da ya kama aiki a jiya Litinin, Ali Bukar Dalori, ya lashe takobin jagorantar jam'iyyar don kaiwa ga nasara. Dalori, wanda kafin ɗarewarsa kujerar shine mataimakin shugaban jam'iyyar na arewacin ƙasar, ya ce zai yi ƙoƙarin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar da kuma yi wa kowa adalci ba tare da nuna wani fifiko ba. Ga dai abin da ya shaida wa Imam Saleh jim kaɗan bayan ya kama aiki a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa a jiya.
Dole in tashi in nuna ma duk 'yan siyasa mu wanda suke APC cewa nima na yi ya ga gurgurin karfina. Za a je a yi ma wayanda sun samu matsala da juna, wayanda ba su fahimta juna ba, ko wane state, ko wane ward, ko wane local government, mu same su in zauna da su ko kuwa in nada wakilai wanda za su je su same su a shirya wannan tafiya fiye da na da. Domin siyasa yana buƙata lura da mutane, siyasa yana buƙata ka je ka saya akan jama'anka, ka yi musu magana ɗaya biyu wanda ba su fahimta ba ka fahimtar da su.
Akwai babban taron jam'iyyar ku ta APC da aka tsara gudanarwa a wannan shekara wanda ake cewa da shi convention. Wannan taro yana nan a lokacin da aka tsara koko za a ɗage shi ko kuma akwai yiwuwar a ɗage shi?
Ba zan iya ce babu ba, ba zan iya ce akwai ba. Akwai manyan-manyan mutane wanda ya kamata za mu yi shawara da su, wanda su za su bayar da umarni wannan abin zai ci gaba ko kuwa ba a'a, su ne za su ba mu wannan izini.
Akwai ƙalubale da ake gani akwai a jam'iyyar ku ta APC, musamman ma a matakin jihohi haka. Kwanan nan an ga abin da ya faru a yankin da ka fito, arewa maso gabas. Kamar ta wace hanya za ka tinkaru waɗannan manyan ƙalubale da ke gabanka?
Ai ni na gani ban ga wani ƙalubale akan wannan abubuwan ba, domin siyasa ya gada haka, dukka bakinmu ɗaya, kanmu a hade, kuma har yau muna hade, muna aiki tare da dukansu.
An ga yadda kuke ta karɓar 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban zuwa jam'iyyar ku ta APC a baya-bayan nan, ciki har da gwamnatoci da sanatoci. Ba kwa tunanin garin wannan kwashe-kwashe da kuke yi za ku kwaso wa kanku abin da zai haifar muku da matsala a cikin gida?
A siyasance shigan da suke jam'iyyar mu dun Ba don wani abu ba, sun sorota in suka saya a can ba su ci zaɓe ba. To su zo lalle lalle fa su zo su bi mu su samu abu bukatansu ne kowa yake zuwa siyasar mu. To ina gani fashiyan da aka sama ne ba zai fashu ba, domin mun dinka shi da zare mai ƙarfi wanda ba zai sinke ba.
To akwai ƙoƙarin haɗewa da jagorin hamayya suke yi, Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, domin ƙalubalantar ku a zaɓe mai zuwa. Wannan yana hana ku bacci ko kuwa?
Wannan abin da suna yi nan ba hana barci ma ba fa, mu muna jin daɗi ma. Domin muna so mu nuna duniya cewa mu mu yana nan daram da mu. Ba su da wani tasiri wanda za su saya su kai kayan a kasuwa wani ya saya. Su je har ma su yi hada kai su ce taron dangi. Yau yanzu ina ne ma kaje za a yi maganan coalition in ba Abuja ba? To mu yanzu a ganina yau abin alfahari ne a wajenmu da sun ji tsoro, ba abin da zai sa ya tayar mana da hankali. Muna nan akan bakanmu daram, kuma in Allah ya 2027 za mu kaida dukansu dukansu, kuma an kaida su za su bar kasan ne su tafi inda suke.
Ali Bukar Dalori kenan, sabon shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa. To har ila yau dai muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda nan gaba a yau ake sa ran jigajigan 'yan adawa a ƙasar za su fitar da matsayarsu kan dunkulewa waje guda a ƙarƙashin wata gagarumar haɗaka. Duk da cewa dai har yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC bata sanar da amincewa da jam'iyyar da suke ƙoƙarin kafawa mai suna ADA mai alamar masara ba. Bayanai sun nuna cewa manyan 'yan siyasar na shirin dunkulewa a jam'iyyar ADC. Ibrahim Hussein Abdulkarim na ɗaya daga cikin na hannun damar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obi, ya kuma yi wa Zubair Ahmad ƙarin bayani kan tarukan da suke yi har ma da wanda za a yi a yau.
Shi taron coalition ɗin da ake yi, ni ina wanda yake tare da ɗan takarar Labour Party, Mr. Peter Obi, kuma mukan yi shirya shi zuwa wurin da kuma mukan ja mu brief na abubuwan da aka yi idan aka dawo. Kuma sannan mu shirya kan zaman da za a yi nan gaba. Kuma a wancan zaman da aka yi na ƙarshe, wanda kuma mu mun ji daɗi na yadda duka mutanen da suke wurin suka tattauna, suka ga cewa lallai ya kamata a samu option guda uku, ko da a ɗauki ADC, ko kuma party da aka kai kuma ta za a mata rajista ta ADA, ko kuma kowa ya kama gaban shi. Mr. Peter Obi yana daga cikin wanda ya ce a ba mutane sati ɗaya don kowa ya koma gida ya ƙara tattauna da mutanen shi. Akwai wayanda suna kan kujerun gwamnati. Wannan kuma za a yi shi a yau Talata, gobe insha Allahu Laraba muna ganin al'umma za a sanar da su a matsayar da aka yi akan wannan.
Bayanai na nuna kamar shi Peter Obi ya nuna turjiya a taron da aka yi na ƙarshe, kamar ma me ya haifar da hakan?
A bai nuna turjiya ba, ya nuna dattaku ne da girma, wanda kuma manya-manyan 'yan siyasa da suke cikin wurin sun jinjina mishi akan wannan. Ya ce ni ba tafiya nake da ka ba, kuma ni tafiya nake da al'ummata. Apart from su Obedient Movement, akwai shugabanni kuma na bangarancin shi da gefen da ya fito, wayanda duka suna mara mai baya akan wannan takara da yake ta shugaban kasa. Ya ce ba zai dace ba dan ya zo mitin ya je ya ce musu an ɗauki da decision kuma ya ɗauka musu. Zai kamar ya rena su ko kuma ya rena tafiyar da goyon bayan da suka bashi.
Akwai masu ganin wannan gamayya taku tana shiga wannan jam'iyya ta kuma fita ta shiga wata daban. Shin ba ku ganin kamar wasu 'yan Najeriya za su cire fatar cewa ba ku tsaya wuri ɗaya ba zai iya zama wani babban
Ai to abin da ake ce ma negotiation ɗin kenan illa bai. Ai ita zama ba a zuwa kai layi ɗaya. Tunda ai ba wahayi ba ne. Siyasa ce ake yi. Kowa ya zo da damar shi. To dole sai an san su waye za a rungumo, kuma kowa na da ciwon da ya kawo shi da yake son a warkar mishi da shi. Wannan haɗakar sai ta fita APC, tunda kowa an bashi ya baje abin da yake so kuma ya kawo nashi shawara kan abin da yake son a tafi da shi.
Wasu na cewa akwai yarjejeniyar shi Peter Obi zai zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa daga Arewa, alal misali Atiku Abubakar. Ya gaskiyar hakan?
A gaskiya mu babu inda aka yi wannan. Kasan su ma 'yan gefen Atiku Abubakar ɗin sukan yi nasu ƙagen abubuwa. Su ma wa'anda muke nan gefen mu ma muna son namu shugaban mu ya samu abin da ake nema. A yanzu abin da muke gani shine babu wata yarjejeniya mu wa'anda muke tare da Peter Obi da kuma da muka sani cewa ya shiga tsakanin shi da shi da Atiku. Irin wannan zaman da aka zauna ana yi, dole akwai wanda za a tauye, akwai kuma wanda zai ba da. To dole sai an samu cikin su wane ne yake fi ɗaukan Najeriya da muhimmanci, wane ne kuma zai iya ba da sacrifice ɗin wannan ambition nashi saboda ƙasa ta ci gaba.
Ibrahim Hussaini Abdulkarim kenan, ɗaya daga cikin hannun damar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obi. To, babban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya dai ta amince da Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa bayan ganawa mai zafi da aka gudanar tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, lamarin da ya haifar da jinkirin gudanar da taron shugabannin jam'iyyar. To, ko wannan na nufin ƙarshen rikicin kenan?
To, a gaskiyar magana dai lokaci bai gama yi ba da za a gane cewa ko da rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP ya kawo ƙarshe. Duk da cewa sun ɗauki matakai akan cewa wanda suke kai su ci gaba da yi har sai lokacin da za su kira National Convention nan gaba a yi zaɓe a cire su a naɗa wasu kuma. Wannan bai zama ya nuna cewa ƙarshen rikicin cikin gida ya zo ba.
To, sai a kasance tare da mu a shirinmu na hantsi domin samun ƙarin bayani. To, da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To, a farko shirin dai kun ji cewa wani sabon bincike ya hasashen cewa rusa hukumar ba da agaji ta Amurka wato USAID zai iya sanadiyar mutuwar mutane miliyan 14 nan da shekara 5 masu zuwa. To, yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda bayan kaddamar da sabuwar majalisar mashawarta ta riƙon ƙwarya, muhawara ta ɓarke a tsakanin al'umma kan albashin da ake keɓe mambobin majalisar, inda shugaban majalisar ke samun kusan miliyan 3 na sefa a wata, yayin da kowanne daga cikin mambobin majalisar zai dinga samun kusan jaka 800 a kowane wata. Bugu da ƙari, gwamnati za ta ɗauki nauyin kaso 80 cikin 100 na kiwon lafiyarsu da iyalansu a asibitocin ƙasa. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
'Yan ƙasar da dama ne dai ke kallon wannan mataki na albashin 'yan majalisar mashawarta a matsayin mai damuwa, musamman a cikin yanayi irin na ƙangin rayuwa da matsin tattalin arziki da ake fama da su. Hakan ya sa tun bayan da shugaban ƙasar ya sa hannu kan ayar dokar mai ƙayyade albashi da wasu alawus-alawus da 'yan majalisar za su amfana da su, muryoyi suka fara tashi.
Gaskiya muna ganin cewa da shugaban ƙasa ya kamata a sake nazari, a bincika a gani, wato waɗannan kuɗaɗe sun yawa, kuma kai musamman ma 'yan majalisar sun yawa, waɗanda mutane na ganin cewa da ba su da wata amfani ga cikin wannan lokaci da ake, tunda ba zamanin demokaradiyya ake ba, ba kuma zaɓen su aka yi ba.
Idan an ka dibi alawusoshi wanda wannan mutane an ka shata musu, kuma idan an ka dibi adadin yawan mutane wajen mutum 194 wanda har ya zarce 'yan majalisar dokoki wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, wannan abin sai in ce ko shakka babu an rena hankalin ma 'yan ƙasa. Wa'anda sun kai ta ƙorafe-ƙorafe a nan shekaran jiya cewar da abin da ma ake ba dibitoci wanda 'yan ƙasa suka zaɓa cewar da yayi yawa, to yau tarihi ya kama wannan mutane, inda yau dumu-dumu ga su dai an ga cewar da su abin da ya dame su daman ba ƙasa ba ce.
Ya kamata su ma su dibi wannan yanayi da ake ciki, kuma su ma su dibi irin hanyar da talakawa suke bi domin su taimaka ma gwamnati, da cewa su ma su aminta da a rage musu kuɗi domin a samu a yi ma ƙasa aiki. Kuma abin zai kasance abin alfahari kuma da misali zuwa gaba idan Allah ya sa an naɗa sabuwar majalisa.
Sai dai a cewar Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin mashawartan, 'yan ƙasar na da gaskiya su sa ido kan yadda ake tafiyar da sha'anin kuɗi.
Wannan daidai ne a cikin ƙasa, ana son 'yan ƙasa su sa ido bisa kan duk abin da an ka yi a cikin ƙasa na jagoranci. Dole ne mutane su ga yawa tun da ƙasarmu yau tana cikin dangi, tana cikin matsala. Amma ni a gani na, mu a matsayinmu na 'yan majalisar nan, ba mu ba mun ka tsara da dafitoci su ke shiga a ɗaki su keɓe kuɗin da ya kamata a biyan su. Shugaban ƙasa shi ya gani dama ya ce wa'annan aikin da nike jira gare su ga abin da ya kamata a biya su.
Ko da yake mashawarci Alhaji Ahmadu Marayi cewa ya yi, ko da aka ga zabuwa ai da zanen taras aka ganta.
Ni dai entrepreneur ne, in fara da kaina tukun. Dan kwangila ne ni, abin nan wanda ake badawa ni ina ga in na hito daga gidana ma ina iya rabe shi kafin in kai inda zani. Na biyu, mahi yawancin mu manya-manyan ma'aikata ne, manya-manyan kadir ne, alhazai ne, mutane ne masu arziki, ba buɗa arziki muka zo nan ba. Wakiltar jama'a abu ne mai mahimmanci gare mu, shi yasa kaga mun zo nan. In dan kuɗi ne za mu zuwa nan, ba za mu zuwa ba.
Ƙasar dai, kamar yadda al'umma ke faɗa, na buƙatar majalisa mai 'yanci da cin gashin kanta da za ta sa ido sosai kan ayyukan gwamnati da kuma yin muhawara kan muhimman batutuwan da suke faruwa a halin yanzu, kamar rashin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da haɗin kan al'ummar ƙasa.
Da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Sai dai duk da haka ana kuma cece-kuce kan adadin yawan 'yan majalisar ta Nijar da ya kai kusan mutum 200 a ƙasar da ke fama da matsala da ƙarancin kuɗi da ma tattalin arziki, a yayin da Mali da Burkina Faso ba su kai mutum 80 ba.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar sai mu nufi ƙasar Ghana, inda ƙasar ke shirin samun ƙarin dala miliyan 360 daga Bankin Duniya domin tallafa ƙoƙarin da take yi na daidaita tattalin arzikin ƙasar wadda zai ci gaba da ɗorewa na tsawon lokaci. Tallafin, wanda kwamitin gudanarwa na Babban Bankin Duniya ya amince da shi, ya kasance ƙarƙashin aikin samar da manufofin ci gaban juriya karo na biyu a wani ɓangare na babban dabarar taimakawa Ghana ta farfaɗo daga taɓarɓarewar tattalin arziki da ta faɗa a baya. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya haɗa mana.
Ƙarin kuɗi dala miliyan 360 da ƙasar Ghana take shirin samu daga asusun lamuni na duniya don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar wanda ya shiga garari a 'yan shekarun baya-bayan nan. Sai dai tuni masana tattalin arziki a ƙasar suka ce kwalliya fa ta fara biyan kuɗin sabulu, inda yanzu ƙasar ta fara murmurewa, kamar yadda masanin tattalin arziki Malam Shu'aibu Abubakar ya yi min ƙarin bayani.
To shakka babu wannan tallafi da asusun ba da lamuni kasa da kasa da ta tallafa wa ƙasar Ghana na kuɗi dalan Amurka miliyan 360, ina ganin wani abu ne da yake da ta taimaka ma tattalin arzikin ƙasar Ghana matuƙar gaske. Mun tuna wurin shekaru 3 da suka wuce, Ghana ta shiga cikin wani mawuyacin hali mai sanani, ya bar muka kai kara a gun IMF domin taimakawa gwamnati ta farfado da tattalin arziki. To wannan kuɗin tana cikin wa'annan tsari da matakin da IMF ta ajiye da take son ta taimaka wa ƙasar Ghana. A yanzu dai sai ce alhamdulillahi tattalin arzikin Ghana ta farfado kwaran gaske. Ko da yake dai har wa yau su bata kare ba, akwai sauran aiki a gaba. Amma in muka duba mun ci gaba sosai.
Sai dai gwamnati ta bakin ministan kuɗi na ƙasar Mr. Cassiel Ato Forson za yi amfani da wannan kuɗaɗe ne wurin tallafawa ƙananan kasuwanci don samar da ayyuka a ƙarƙashin shirin nan na 24 Hour Economy, inda Malam Shu'aibu Abubakar ya ci gaba da ƙarin bayani kamar haka.
Mun tuna gwamnatin da ke kan kujeran ga a lokacin da take adawa ta yi ma mutane alkawari cewa an ta zo za ta zo da wani abin da ake kiranta wai 24 hour economy, wato da ka wani sabon tsari ne da yake ma'aikata za su ta aiki yau da kullum ba za su bari ba, domin ganin cewa mutanen kasa da yawa sun samu aiki. Ba da jimawa ba shugaban da gwamnati ya ajiye shi Goosie Tanoh ya duba inda da a tafiyar da wannan lamari, ya bayyanar da cewa kamar gwamnati na bukatan kuɗi wurin biliyan 4 na dalar Amurka, wato shekaru 4 zuwa 5 da ke gaba ta shigar da wannan 24 hour economy. Amma yanzu nan jari, wato seed money da gwamnati take buƙata wurin dalar Amurka miliyan 300. Ban ce wannan kuɗin da doki duka a saka ciki, amma kaga wannan kuɗi zai taimaka ma wannan mataki. Kuma dama asusun ba da lamuni kasa da kasa manufanta da ta sa ta ba da wannan kuɗi kuma shine a taimaka ma ayyuka da ke cikin kasa, domin saboda mutane matasa da dama a samu aiki domin tattalin arziki kasa ta bunkasa.
Shekaru da suka wuce tattalin arzikin ƙasar Ghana na daga cikin mafi bunƙasa a faɗin duniya, sai dai kwatsam annobar corona da yaƙin Rasha da Ukraine ya janyo koma baya, inda tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe har ta kai ta kawo ƙasar ta nemi tallafi daga Bankin Duniya, matakin da masana ke cewa ya haifar da ɗa mai ido, sai dai suna kashedin cewa a yi taka tsantsan domin kada a koma gidan jiya. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Ƙasar Malawi tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi girman hauhawar farashin kayayyaki a Afirka, wanda ya kai kashi wato 28.5 a bana. A wasu yankunan farashin kayayyaki na karuwa kullum, kuma a farkon wannan shekarar buhun masara mai nauyin kilogiram 50 ya yi daidai da mafi ƙarancin albashin ma'aikaci. Ga fasar rahoton Ann Okomo.
A wani ƙaramin gida da ke Area 49 a Lilongwe, babban birnin Malawi, Susanna Kasumba, 'yar shekara 43 wadda take aikin gida nan, ta fara shirya abincin rana. Ta fara da soya albasa da tumatir. Susanna tana samun kusan kwacha 80,000, kwatankwacin dala 46 a wata, a matsayinta na 'yar aikin gida. Tana amfani da albashinta wajen tallafawa 'ya'yanta huɗu. Amma kuɗin shigarta bai isa ba sakamakon hauhawar farashin kayayyaki a Malawi.
Koma chikudabwitsa nchona kuti ndalamayo ndi yomweyomweyo, Koma zinthu zikunkanikwera tsiku ndi tsiku.
Wani abin mamaki shi ne